ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana masu kallonmu da masu sauraronmu, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 15 ne ko ga watan Rajab, hijirar fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya dace da 5 ga watan Fabrairu, miladiya shekara 2023. Allah bisa kaddarawansa da ganin damansa ya sake haɗa mu a wannan cibiya mai albarka, Darul Hadis Islamic Center, wanda yake garin Mubi a cikin jihar Adamawa a ƙasar mu Najeriya. Yau, insha Allah ta'ala, bayan doguwar hutu da muka tafi na kusan wata ɗaya da wani abu ko wata biyu dai da wani wata biyu ba kaɗan, saboda wasu rashin lafiya da Allah ya jarabe da shi. So muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kuma abin da lafiyar za ta buƙata. Yau za mu ɗaura wannan karatu kamar yadda muka saba, karatun littafin Mukhtasar Al-Akhdari Bid-Dala'il, wanda Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari ya wallafa. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, ya ji kansa da rahama, ya alkinta bayansa. A bayan haka, ina ga darasi da za mu tashi yau, za mu tashi akan darasi na 20, kamar yadda media director mu ya bani sanarwa yanzu. To idan an yi kuskure ma, daga gare shi ne, ba daga gare ba ne, don shi ya ce na 20 za a tashi. So ina sane da dai mun karasa karatunmu na ƙarshe, mun yi bayani ne dangane da abin da ya shafi ahkamun dima, abin da ya shafi jini. Mun yalwata harshen ƙwarai a kan wannan matsala. To insha Allah ta'ala yau kai tsaye, ba kai sunkuye ba, za mu wuce mu kalli bayani da ya shafi sallah. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala mai komai da kowa ya taimake mu, ya dafa mana, ya ba mu ikon karantawa daidai, ji daidai, yin aiki da shi kuma daidai.
Mala ya ce faslun, fasalin nan zai karantar da mu fil awqat, dangane da al-awqat, lokuta. Al-awqat jam'u waqti ne, abin da Laraba ke ce jam'ul killa, ma'ana jam'ul killa ne. Idan aka ce awqat, to wato jam'ul killa ce, ana nufin jam'u waqtin. Idan aka ce alwaqtu kuwa huwa zamanul mahdud. In an ce alwaqt shine az-zaman al-mahdud. Duk lokaci da bayi da iyaka ba a ce da shi waqtu. Ina fatar mun gane. Amma dukkan lokaci, duk wani zamani da aka sa masa iyaka, to ana kiransa waqtu a Larabci. Amma duk zamanin da ba a sa mai iyaka ba, to sai dai a ce masa zaman ko a kira shi da jam'i azmina. Jama'a mun gane? Amma in ka ji aka ce waqt a yaren Larabci ko auqat, ana nufin zamani amma mai iyaka, shine zamanin mahdud, lokaci da yake keɓantacce. To wannan auqat a yaren Larabci yana ɗaukar ma'ana guda biyu. Ana iya ce da shi zaman, lokaci, kamar yadda muka ba da ta'arifinsa na ɗazu. Ana iya kuma ce auqat a wani lokacin ana nufin gurare. Ina fatar mun gane. In an ce auqat lokuta, sai a ce mawakit jam'insa. Jama'a muna ganewa? To idan ya zo mawakit, to yana da ma'ana guda biyu, ko ya zo da ma'anar zamunna, ko ya zo da ma'anar gurare na ibada. Idan aka ce mawakitu, mawakitul Hajj, ana nufin zamani da ake yin aikin hajji a ciki. Su ne kamar Zulqa'ada, Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja ko? Waɗannan watanni guda uku su ake ce da su mawakitul Hajj. A ɗayar lokacin, a ɗayar lokuta kuwa za ka ji ana ce mawakitul Hajj, su kuwa ba a nufin lokutar aikin hajji, ana nufin ne gurare da ake ɗaukan harami, ake ɗaukar niyyar aikin hajji, su ne kamar gurare guda shida. Mun gane? Akwai Zulhulaifa, akwai Karnal Manazil, akwai Yalamlam, akwai Juhfa, akwai Zatu Irqin, akwai kuma ne Makka. Waɗannan gurare guda shida su ake kiransu mawakit. To a nan in ka ji aka ce mawakitul Hajj, ka kula, ko ya zama lokaci ko ya zama gurare da ake ɗaukan aikin hajji. Jama'a mun gane? To a nan menene mawakit? Mala ya ce faslun fil mawakit, fasali da ke bayani akan mawaki ko al-awqat. Al-awqat lokuta. To lokutan ne lokutan sallah. Jama'a mun gane? Lokutan sallah. Lokacin sallah malamai suka ce sun rabu kashi biyu. Wannan a magana mafi shahara a mazhaba. Lokacin sallah ta rabu kashi biyu. Akwai waqtun muhtar, zaɓaɓɓen lokaci, shine lokaci da muke bayas da sallah. Sannan akwai abin da ake ce waqtu darur. Waqtu daruri shi ko lokacin da larura zai sa ka yi sallah a lokaci. Jama'a mun gane? Awqatul al-mukhtar, awqatul mukhtara, lokuta zaɓaɓɓu su ne lokuta da shari'a ta gindaya mana mu yi sallah a lokuta. Amma waqtu daruri in ba larura ba, larura kuwa idan aka ce larura shine abunda Allah ya yarda samuwarsa ya cire ka daga abinda aka sharɗanta maka ko aka farlanta maka. Jama'a mun gani? Kamar misali jinin haila larura ne.
Idan ya ɗauke wa mace a lokaci, ma'ana a lokacin karshe-karshe daga lokutan sallar la'asar, jinin ya ɗauke, misali ta ga dukkan alama na ɗaukewar wannan jini ne, to kaga za ta yi sallah, ina fatar mun gane. To kaga la'asar ɗin nan ta iya yiwa ta yi la'asar ɗin ba a lokacin da ya kamata ta yi ba. Kai wannan misalin bai fito ba karara. Mu ɗauki tafiya, tafiye-tafiye. Idan mutum ya tafi, yana ji a cikin mota, yana cikin mota za a kira sallah, amma babu damar ya tsaya a yi sallah ne. Azahar sai kaga babu damar ka yi azahar har sai lokacin la'asar ya shigo. La'asar ɗin ma har sai isfirarul a wato isfarul wannan isfirar ɗin ya fara gushewa kafin nan mutum ya samu dama ya yi azahar ɗinsa da la'asar. Jama'a mun gani? Kaga me ya cire ka nan? Larura. Sanar kamar bacci larura ne, larura ne, bacci larura ne. Mutum ne ya yi bacci yana tsammanin ya tashi, bai farka ba a sallan azahar har sai da rana ya faɗi, kaga larura ne. Sai ya sallan azahar da la'asar a bayan faɗuwar rana, Allah kuma zai karɓa. Man nama an salatin aw nasiha falyusalliha idza zakara. Wanda ya manta sallah ko yayi bacci bai farka ba har lokacin sallar ta wuce, to lokacin da ya farka sai ya yi sallar a lokaci. Kaga mantuwa, tafiya, bacci mun same su larura ne. Kari, haila larura ne. Jama'a mun gane? Rashin lafiya shi ma larura ne. Akwai rashin lafiya da zai tafiyar da hankalin mutum, sai ga ba za mutum bai tashi farfadowa ba sai a ƙarshen lokaci, to sai ya biya wannan sallah ne. Waɗannan duka abdarurat ne, kuma malaman usulu sun yi gaskiya da suka ce abdaruratu tubihul mahzurat. Larura har haram ma suna halastawa, har haram larura na halastawa. Kai ne kai tafiya a inda babu abinci kuma sai mushe aka samu a gurin. In baka ci wannan mushin ba za ka mutu, in ka ci mushe kuma ka ci haram. To da mutuwa da cin haram wanne ne mafi sauƙi? Kaga gwamma cin haram, don in ka ci haram za ka iya istighfari daga baya, amma idan ka mutu babu wani istighfari baya. Jama'a ko kun gane? To irtikafu akhaffu dararain kenan. Fa in tazahama adadul masalihi yuqaddamu al-a'la min al-masalihi wa didduhu tazahumul mafasidi yurtakabu al-adna min al-mafasidi. Idan aka samu ga important abu ga most important, sai a bar important sai a yi most important, saboda a wajen aikin alkhairi ana so wanda ya fi alkhairai za a gabata. Amma idan aka samu ga sharri ga sharri, babu makawa kan ka kauce wa ɗayan sharri sai ka aikata ɗayar sharri, to sai a samu sharri mafi kankanta sai a aikata ta saboda a guje wa sharri mafi girma. Jama'a mun gane wannan? Wannan ka'ida ce fa mai girma addini. Allah ta'ala ya sa mu gane. To wannan shine dalili akan muhtar, waqtul muhtar da kuma waqtul darur. Za mu yi bayani menene ad-darur din ne al-muhtar din a nan gaba insha Allah. Al-waqtul muhtar lizuhur, lokaci zaɓaɓɓe da shari'a ta zaɓawa azhar, min zawali shams, daga gushewar rana. Ko da yake ban yi mana bayani dangane da mai as-sala ba, kar ku bi ni bashi. Kalmar as-salatu kafin mu shiga cikin matani, as-sala ma'ananta sallah aiko. To amma me sallah a yaren larabci? In an ce as-sala a yaren larabci ana fassara ta da wato addu'a. Addu'a ma'ana addu'a da ka sani shine ma'anar as-salatu. Wasu na karawa addu'a bil khair, Ma'ana addu'ar alkhairi shi ake ce sallah. Jama'a, shi yasa ka ji aka ce maka sallah dukkaninta addu'a ce. To kuma wai mutum sai ya yi da sallah, wai daga baya sai ce salatin annabi 11. Kaga rashin sanin me ma'anar sallah. Kun gane? E, malamai ma, wasu malamai, ban ce na tafi akan fatawar ba. Wasu malamai suna ganin ka idar da sallah ka ɗaga hannu a bayan sallar kana addu'a, suna ganin wallahi ba kamar ma baka san menene ibada ba. Ina fata kun gane. Shehul Islam yana da wannan fahimta ne. Yana ganin cewa addu'a a bayan sallah ta farilla bai halatta ba. Ka ɗaga hannu ka yi addu'a a bayan sallah, ya ce yana ganin bai halatta ba. Amma Allah bisa kaddarawansa shekara 17 ne ina ba da wannan fatawa ne. Cikin wasu ɗan kankanin lokuta na hira da wani malami na, sai mini ishara da wani littafi na wani risala addu'a, jawazu du'a'i ba'da salat, jawazu du'a'i ba'da salatil farida. Ina ga Abdul Fattah Abul Ghudda, in ban manta ba, shine wannan risala. Saboda kwaɗayin wannan risalan da na karanta na hadisai 36 malami ya kawo a ciki wanda suka nuna cewa ana yin addu'a bayan sallah. So saboda kwaɗayin wannan, ina tafiya, a hanyar tafiya, a tafiyar kwana 2 ya ɗauke ni, a hanyar tafiya na karanta wannan risalan gaba ɗaya. Allah kuwa. To matsala ce da ta dama ta dame. Na karanta hadisin Tirmizi, amma malamai su Muhammad Saleh Al-Usaimi, na ga fatawarsa a cikin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin da sauran fatawoyinsa kan matsalar addu'a. To wannan sai ɗauki hankali na, sai na karkata akan fatawar Shehul Islam da kuma Saleh Al-Usaimi. Amma ko da wancan lokaci din ina karanta fatawoyi na Jabir Al-Jazairi da dadewa, na san ya halasta addu'a ne, kuma yana daga cikin malamai da nake jin daɗin karatu littattafansu. Amma gani ga waye Shekul Islam, waye Usaimin, sai na karkata zuwa ga wannan, takalidanci ya kama ni. Ubangiji ta'ala ya mana gamon kata. To sallah, idan aka ce as-sala, ana nufin addu'a. Saboda haka ne ma suka ce ka dubi faɗin Allah: wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim wa salli alaihim. Kaga inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ma'anan as-salatu addu'a, ina fatar mun gane. Amma a shari'a kam, Ibnu Hajar al-Asqalani an karkata zuwa ga tarifinsa a cikin Fathul Bari, ya tafi cewa ibadatun makhsusa fi zamanin makhsus fi bi kayfiyatin makhsus ko bi sifatin makhsus. Ala na dai shafa ala ayyatu waɗannan su ne keywords ɗin. Ibada ce wadda take keɓantacciya a wani lokaci da ake bayar da ita a keɓantattun lokuta, sanar kuma da wasu sifofi waɗanda suke keɓantattu. Jama'a, ina fatar mun gane, da wasu sifofi keɓantattu. To shine malamai da suka tashi fassara wannan, sai suka ce wato af'alun mashhura, ayyuka ne waɗanda suke shahararru, wanda ya tara ruku'i da sujjada da kuma zikirai a ciki. Ana ambatonta da addu'a ko ana ambatonta da as-sala. Ina fatar mun gane. Wasu malamai suka ce a'a, Qurbatun fi'liya zatu ihramin wa salamin wa sujudin. Ma'anarta qurbatun fi'liya wata ibada ce da ake gabatar da ita ta aiki. In kana neman ibada fi'liya to aiki, to sallah tana daga cikinsu. Don malamai suka ce ibada ta rabu kashi huɗu. Ina fata mun gane. Idan muka dubi Albidaya fi ilmi al-aqida na Wahid bin Abdussalam Bali, za mu ga ya kawo wannan din a ciki. Ina fatar mun gane. Akwai ibadatul maliyya, akwai ibadatul qalbiyya, akwai ibadatul lisaniya, akwai ibadatul fi'liya. Ina fatar mun gane. Ibada wanda take fi'iliya, aiki ne zalla wanda ake gabatar da ita daga bai, to sallah tana daga ciki. To zatu ihram, mabociyar niyya, shine ihrami jama'a. Amma ko yanzu zaka ji kabbarar harama muke cewa, ma'anar ta kabbarar niyya, kabbarar ɗaukar niyya shine ma'anar ihram din. Wa salam, da kuma sallamewa, aikin ta ƙunshi sallamewa. Wa sujud, ta ƙunshi sujjada da sauransu. Wannan shine abinda Ibnu Arafa ya faɗa a cikin littafinsa Rasa, juz'i na farko, shafi na 43. Yanzu jama'a mun gane me ma'anar sallah ko? To kai sai mu shiga cikin matanin wannan littafi. Mala ya ce alwaqtul muhtaru lizuhur, zaɓaɓɓen lokaci da shari'a ta zaɓar wa sallar az-zuhur, min zawali shams, daga gushewar rana, ila akhiril kama, zuwa ƙarshen kama. Kama shine idan mutum ya tsaya inuwan shi zama daidai da tsayinsa, to ake ce alƙamatu a larabci. Mun gane wannan? Shine idan mutum ya tsaya ɗuluhu tsawonsa, sai a ce kama. Kai ko adadin tsayin ma Laraba sukan kiransa kama. Mukaddara yanzu a sazare a gwada tsayinka, idan aka fitar da wannan tsayinka sai a ce hadhihi qamatuhu, ana nufin wannan shine daidai da tsayinsa. Jama'a mun gane ko? Wal muhtaru lizuhur, zababben lokaci ga sallar la'asar, min alqamati, daga lokacin da inuwa ta yi daidai da tsayinka, ilal isfirar, zuwa lokacin isfirar, wannan fasi-fasi, lokaci da rana ta kamar za ta faɗi, ga haske bau amma babu zafi, to wannan ana kiransa isfiraru. Jama'a mun gane bisat. Amma idan ka ce kaji aka ce isfaru bisin, to shi kuma haske irin na safiya. Lokaci da rana ke fitowa, kafin nan rana ya fara zafi ana ce da shi isfar. Ba lokacin da kafin rana ya fito ba akwai haske ɓau da yake fitowa ba bayan sallar asuba, to shi isfaru ake cewa bisin da sinun. In ka ji isfirar da sadun, to shi kuma na yalla asar, wancan mai sinun shi kuma na safiya. Mun gane wannan? To min alqamati, daga lokaci da inuwar mutum, zababben lokacin la'asar, daga lokaci da inuwar mutum ya kai alqama, inuwarsa ta kai tsayinsa, ilal isfirari, zuwa isfirar, lokaci da rana ta yi fasi-fasi na faɗuwa. Wa zaruri kuma larurin azahar da la'asar, larurin lokaci sallah na azahar da la'asar, ilal gurubi, zuwa faduwar rana. Mun gani? Zuwa faduwar rana, daga rana ya faɗi Eh, suna da azahar da la'asar lokacin su ɗaya ne, magariba da isha lokacin su ɗaya ne, laruri. Amma lokutan laruri asuba ne kawai yake da nashi daban. Kun gane? Yawa. Wal muhtaru lil, kun ji an hada azahar da la'asar a lokaci guda. To ku ji isha da asuba kuma za ku ga za a hada su lokaci guda. Wal muhtaru lil maghribi, zababben lokaci da shari'a ta zaɓar wa la'asar, qadru ma tusalla fihi, gurgudun lokaci da kuke sallar nan. Daga rana ta faɗi, ko da yake yanzu ba ma yi ko? Eh, magariba ba? Eh, daga rana ta faɗi lokacin magariba ta shiga. Amma yanzu kaga sai mun ga duhu ai. Allah gafarta mana. Wallahi Allah gafarta mana. Muna sabo sosai jama'a. Shi yasa za ku ga wahalhali sun mana yawa. Allah ya gafarta mana. Don Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Eh. Wai wa ma kana Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseerin. Duk abun da kuka ga ya same ku, to saboda abun da hannunku ya aikata ne. Wannan ma yana yafe wa da yawa, in ji Allah. Haka Allah ya ce ina yafe da yawa, wa yafu an kasir, yana yafe da yawa daga ciki. Da baya yafewa, walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim ma taraka alaiha min dabba. Da Allah zai kama duniya da zulmin da ake yi, da yau ko sun tuba za a samu ba, kai ko kuda ba za a samu ba a duniya. Da za a shafe duniyar ne gaba ɗaya a manta da an taɓa yin ta. Walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Sai dai Allah yana jinkirta mana ne. Allah gafarta mana. To yanzu mun fahimci wannan ko? Kaduru ma tusalla fihi, gurgudun lokaci da kuke yin sallar nan, ba da shuruɗiha, bayan cikin sharuɗanta. Menene sharuɗanta? Faɗuwar rana. Daga rana ta faɗi, sharaɗin magariba ya cika. Jama'a mun gane? Karka ce sai ka jira duhu. A rana na faɗuwa magariba ta shiga. Ka yi sallah ko baka yi ba, Allah ya sanya lokacin da ta shiga. Shi yasa wasu suke ba wa kansu wahala a azumi, sai su jira sai ladan ya kira sallah, ladan kuma ba zai kira ba sai ya ci abinci. Ko ba haka ba? Kaga in ya makara, kai ma ka zama makararre. Ai sai Allah ya ji tausayin mu. A Ramadan ɗin nan, a Ramadan ɗin nan zaka ga tambayoyi jama'a. Gashi muna fuskantar lokacin zafi. Allah ba mu lokaci mu samu damar yin wannan azumi. Ko da yake kwana biyun nan tambayoyi iri ɗaya ne ake ta yi mana. Tambaya akan canjin sabon kuɗi, sai tambaya akan gwamna mace za ta iya yin gwamna ko ba za ta iya ba. Allah, wannan tambaya ɗin babu tambaya da ni ya fi bani wahala a rayuwa irin wannan tambaya. Tambaya mace za ta yi, har yau da nake gaya muku ban iya amsa fatawa a kai ba. Littafin sukutum da guda nake ƙoƙarin rubutawa akan wannan. Allah kuwa yanzu na yi shafi ya fi ya Allah samu dace. Wal muhtaru lil isha, zababben lokaci ga sallar isha, min maghibi shafaq, daga buyar shafaki, ila sulusin lailil awwal, zuwa sulusin dare na farko, a maganganu guda uku da malamai suka yi a mazhaba. Amma to a nan ababe guda biyu za mu duba. Abu na farko, menene ashafaq? Menene sulusul awwal? Sulusul layl al-awwal. Waɗannan ababe guda biyu su ne kawai abin da za mu yi fashin baki a kai. Idan aka ce ashafaku a larabci, ana nufin humratun tazharu, wato humra shine wani jaja-jaja da ake gani da yammaci, fil ufuq, tazharu fil ufuq, wanda take bayyana a sasannin sama.
Hina taghrubu shams, lokaci da rana ke faɗuwa. Mun gane tarifin nan? Wani ja, akwai ja da yake bayyana ko? Hina taghrubu tazharu fil ufuq, tana bayyana a sasannin sama a lokacin da rana ke faɗuwa. Zaka ga ja haka. Wannan jan kuma yana ɗaukan lokaci, yana ɗaukan lokaci ko? Kamar irin alal akalli yana yin kamar minti 45 zuwa awa 1 da kwata, baya wuce haka. Minti 45 zuwa awa 1 da kwata. Shi yasa wasu malamai suna ganin cewa idan kai sallan isha, tsakanin magaribanka da isha aka gaza samun gurgudun minti 45, kai wasu suka ce in ya gaza wa sa'a, sa'a kuma suna nufin awa 1, suka ce suna ganin baka da sallah. Kaifa na hannu yau? Wani masallacin ma har gilmo ake kiranta ko? Ana fitan magariba ba gama wannan ba za ka ji kawai an kwaɗa kiran sallar isha. To Allah ya gafarta mana. Waɗannan guraren gyararraki ne duka mu ɗauka mu yi gyara jama'a. Eh, amma kun sani da yake an jima ana yi a haka, jiki ya riga da ya saba, ba zai canzu ba a lokaci guda sai da hankali. Alamar kuma mutane suna karɓan karatu na sunna da sunnar annabi, to za ka ga ana canji da hankali da hankali. Makar mu ce rana guda muna tsammanin za su canza. Abu ne da an kai an kusan shekara 100 ana yi, wallahi rana guda ba za a canza. Allah ya canza mana. Allah nuna mana lokaci da za a canza wannan. Ya fi ni mintari. To yanzu mun gane mai ashafaq ko? Yana bacewa ne daga lokacin da lokacin isha ya shigo, to shi kuma shafaki ya buya, zaka ga ya buya. Jama'a sai mu fara bibiya daga yanzu. Yau dai shafakin ta riga da watakila ta buya, ko watakila wani zai iya duba mana yanzu sai duba akwai ko babu. Malam Umaru, ka duba mana shafaki akwai ko babu. Idan babu, kaga lokacin isha ya. Mun gane wannan? To tana tafiya, wannan shafakin tana tafiya har zuwa lokacin qubailal isha, kusa da lokacin isha sai ta bata. Kusa dab da dab da lokacin isha sai ta bace. Tana bacewa to lokacin isha ya shiga. To menene as-sulusul awwal? Idan aka ce as-sulusul awwal shine sulusi na farko. Wannan magana malamai suka ce akwai maganganu har guda uku a kai. Mun gane ko? Akwai maganganun malaman mazhaba har guda uku a kai. Wasu ka ce sallar isha ana so a kai shi har zuwa wato sulusi, ana so a kai shi har zuwa sulusi na farko. To lokacin isha ya shiga kenan. Mun gane ko? Kamar war haka za ku samu kuma alal akalli kamar mun yi minti kusan 40 ko 45 ya kai? To ya ɗan ma fi kenan. To mu dawo kan karatu. Shi wannan magana din da aka ce maghibul shaqi ila sulusil awwal, ana so sulusil lailil awwal, ana so sulusi na dare na farko. In ka raba dare kashi ɗaya, biyu, uku, misali yanzu za mu ce dare na shiga daga ƙarfe nawa? 6 haka. To idan ka ɗauka dare kuma na fita zuwa ƙarfe nawa? Yaushe dare ke fita? Ba a nasa fita ba biyar da nawa? A'a, lokacin da alfijiri ke fitowa 5:18, jamil. 5:18 shine lokaci da nake tsammani lokaci da alfijiri ke fitowa, ne bai canza. To sai ka kasafta daren nan zuwa gida uku. Yanzu za a samu zuwa ƙarfe nawa kenan? Zuwa ƙarfe 10. Haka ne? Da sulusul awwal zaka ga zuwa ƙarfe 10 ne. To idan aka ce zuwa ƙarfe 10, to an ƙarfe 10 nan daga lokaci da shafaki ya buya, mu ce ƙarfe 7 ko da minti 15 ko da nawa ne ɗazu kuka ce? Da 17. To kaga daga wannan 7 da 17 ɗin zuwa har ƙarfe 10 zaɓaɓɓen lokacin sallar isha ne. Duk lokaci da aka yi sallah a wannan lokacin zaɓaɓɓen lokacin isha ne. Jama'a mun gane? To sai dai kuma har yanzu akwai hadisi ingantacce muttafaqun bainal fuqaha bainal muhaddithin muttafaqun alaihi wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Sallar isha an fi so mustahabbi ne a jinkirta shi a sulusin na farko, ana so a jinkirta shi ya zama a ƙarshen sulusi na farko. Yaya to? Kaga da yanzu za mu dinga bin ka'idan nan, da za mu dinga yin sallar isha wata rana ƙarfe 10. Amma ai wani ya fara bacci har da gwarti ko? So amma wannan shine sunna. Ahyanan ajjala wa ahyanan abda'a. Idza ra'ahu mujtama'u ajjala wa idza ra'ahu abda'u akhara. Haka annabi yake yi. Wata rana annabi jinkirtawa yake, idan ya ga mutane ba a taru ba ma sai jinkirta, musamman kamar lokacin zafi. Hikima ne shine ana so ya zamanto ahadul akhir, wato aikinka na ƙarshe da ake so ka rufe yininka na rana ya zame sallar ka ne na farilla. Daga kayi sallar isha to ka tafi gida kuwa ka je sai kwanciya. Amma wani da ya yi sallar isha yanzu fa ake buɗe majalisa, sai zunuban da zai tara a wannan majalisar in ba sa'a ba har ya cinye wannan ladar aikin farilla da yi. Mafu? Wannan shine dalili ne. Shari'a tana so ya zamanto aikinka na ƙarshe ya zame shi ne sallar isha. Daga kayi isha ɗin nan ka tafi, saboda tsakanin sallah da sallah ana gafarta zunubai. In ka je ka kafa majalisa ka ci gaba da hira, waɗannan maganganu akwai maganan da watakila ko kafaratul majlis sai da wuya Allah ya gafarta maka, saboda ka ci hakkin wani a cikin magana, ko ka ci amanar wani, ko ka ci mutuncin wani, ko ka zagi shugabanka, ko ka taɓa addininka. Idan mutum ya ce Allah ya tsine wa wani, ya kira shugaba ya tsine mai, ku ji hadarin da ke ciki. Shugaban ko ya zama sinanne, ko shi wanda ya addu'ar shi ya zama sinanne. Don annabi ya ce duk wanda ya la'anci wani to haral kalima, kalmar za ta juya. Idan ta je ta duba wannan mutum bai cancanci sinuwa ba, sai ta dawo kanka, sai kai ka zama la'antacce, sai kai ka zama sinanne. Hadisi yana cikin Muslim. To haɗari na biyu, idan ka sine masa ya sinu, ya zama sinanne, kamar ka ce Allah ka zubo azaba a kaina, ba ni ba ba, shi ne ya addu'an kamar ya yi wa kansa addu'ar azaba. Don shugaban ina za mu gane ya zama sinanne? Sai ya testa mana sinuwansa, ba haka ba? Allah ya ji kan wani dottijo ya sine wa yaronsa, yaron kuma ɗan duniya ne, ko in ce ɗan dottijo ne shi yaro, tun da aikin alkhairi ya yi. Babansa ya ce, ya kira sunansa, ba zan kira sunan ba, Ya kira sunansa ya ce minalima, ya la'ance shi. Allah nali, Allah waɗu kaza, Allah ya tsine ma yaro. Dama baban yana tafiya kasuwan kauye. Kuma baban irin mutane ne masu zafin rai, ko matansa ba ta zuwa ɗakinsa in baya nan. Saboda haka sai kulle ƙofa sai tafi. Yana tafiya ranar sai ya manta bai rufe ƙofa. Ka san kofan kauye, kofan yan kauye kuma kwado ake sakawa, kwadon ma irin na 40 ɗin nan. So yaro yana ganin ga ki baba ya tafi ya manta, shikenan sai ya hau kan gado, sai dab da inda ya san baban idan ya zo bayansa yana kwantawa akan bayansa wajen zai taba da kuma keyansa, kaga kan filo kenan, ya sunkuye sai ya kashi, sai ya raba biyu, ya ajiye ɗaya akan filo, ɗaya kuma akan baya. Baban kuma da gajiya ya ebo shi, da ya zo ya kobe gari, ya kobe riga, kawai sai kwanta kan gado ban, sai ji ga bayan gida, kuma sai ji ɗaki. Ka san in ka shigo in ba ka mai da hankali ba, ba za ka ji wari ba. Kawai sai ji daga lokacin da abun ya taɓa sai ji wari, kaga hankalinsa ya dawo. Sai ce moi bu'i, yaron sai ce min on baba. Ya yi shuru. An on ya ce min on baba. Ngam ɗume? Ya ce ngam a naali yam. Waye kashi? Ya ce ni ne. Don me? Ya ce don ka sine mini. Ya ce don na sine maka sai ka zo kan gado ka mini kashi? Ya ce to babana, a ina zan gwada cewa na sinu in ban yi ma kashi ba, ka gane cewa sinuwanka ya kama ni? To da yake irin mutanen kauye nan ne, sai ya ce yauwa du gertugal jotta jotta. Sai je ya kawo kaza aka yanka, ya ce to mi yafi ma, dillu. Ya ce to, ya ce a kawo kaza a karya wannan sinuwa. Kaga irin yaran nan. To idan mutum ya sine wa shugaba haka yake. In ya sine wa shugabansa, to shi zai fara shan wahala ne. Haɗari na uku, idan ka sine wa shugaba, duk wanda ya sha wahala a wannan kasan, in shugaban kasa ne, in shugaban jiha ne a wannan jihan, in shugaban lokal ne a wannan lokal ɗin, duk wanda ya sha wahala a lahira, Allah sai ya tada ka ya tambaye ka akan hakkin wannan mutum. A Najeriya mutum miliyon nawa ne? Wallahi in ka sine wa shugaba, Allah ya kama shi da sinuwarka, mutane suka sha wahala dan sine masa, sai Allah ya kama ka, ya tada kowane ɗan Najeriya ya ce to ka je wajen wane ya biya ka hakkinka, ranar da kuma yawma la yanfa'u malun wala banun. In mutum ya ga dama ya yi da yawa ko ya yi kaɗan ko ya takaita, amma dai ga hasura da suke ciki. Allah ya dace da mu. To wasu malamai na mazhaba suka ce ana iya a jinkirta sallah zuwa ga wato sulusi na dare na farko. Wasu suka ce a'a, zuwa nisful layl, rabin dare, zuwa rabin dare. Wasu suka ce lokacin ma ila tulu'il fajr, har zuwa ketowar alfijir, ma dama alfijir bai keto ba, duka lokacin isha ne, muhtar ne kuma. Waɗannan maganganu guda uku su ake da su a mazhabar Malik, amma magana mafi shahara kuma mai ƙarfin hujja shine wannan na farko wanda muka karanta a cikin nas. Allah ya sa mun dace. To a gurguje, midiya yana nuna min lokaci yayi, ya kusa. Wa daruri kuma larurin waɗannan sallola guda biyu, azhar da magariba da isha, ila tulu'il fajr, zuwa ketowar alfijir. Daga alfijiri ya keto, to lokacin sallah Ta isha an shiga larurinta. Jama'a mun gane? Wal muhtaru lisubh, zababben lokaci ga sallar asubaha, min al isfar, mun iso ko kalmar da muka buɗe magana da shi, min al isfar al a'la, daga haske na kololuwa, lokaci da haske zai yi bayau, kana iya gane wanda ya zauna a kusa da kai. To wannan kaga daga hasken sai fitowar rana, to wannan lokaci din, daga wannan lokaci din har zuwa ketowar alfijiri baya kenan, to wannan duka zababben lokacin sallar asuba ne. A mazhabar Imamu Ahmad bin Hanbal, wasu malamai suna fahimtar cewa kai a yi sallah ma da haske shine mafi ala. Kun gane ko? To amma wannan muna da hadisai ai a cikin Bukhari, Muslim, Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmizi, Sunan Ibn Majah, Sunan Al-Baihaqi da kuma Muwadda na Imam Malik. A Muwadda ma za mu fi samu hadisan da yawa, ko in ce mun samu hadisan tunda malaminmu ya karantar da mu wannan hadisi, Malam Aliyu Abdul Qadir. Allah ya bashi lafiya. To zuwa ketowar alfijiri lokacin wannan lokacin duka har zuwa hasken nan lokaci ne zababbe na sallar asuba. Wa daruriyuhu, amma darurin lokacin sallar asuba min tulu'i shams, daga tulu'. To a nan ma akwai bayani, don ɗawale ɗin guda huɗu ne, ina fatar mun gane. A ɗawale guda huɗu ne, haka nan kuma wato al-ghaibubat ɗin su ma guda huɗu ne. Ina fatar mun gane ko? Za mu yi bayanin su daga baya. Wal qada'u, biya, fil jami'i ma wara'a zalika, suna cikin dukkan lokuta da suke koma bayan wancaninku. Wancaninku lokuta da muka ambata, muhtar da zarur din, abinda aka yi su bayan waɗancan to biya ake kiransu alqada. To wannan mas'ala din ina ga za ta kai mu sati mai zuwa. Eh, bayani akan qada'i ba za mu yi bayani, saboda akwai mas'ala sosai, wasu ma suna ganin babu bayanin qada'i a musulunci. Eh, mun gane wannan? To don haka za mu bar wannan bayanin zuwa mako mai zuwa, insha Allah ta'ala za mu yi bayani akan menene alqada'u. Sai dai ɗayar bayani ɗaya da kuke bi na yanzu dangane da abin da ya shafi ɗawale. A ɗawali'u malamai suka ce guda huɗu ne. Suka ce na farko daga cikinsu akwai wato abin da ake cewa ɗulu'ul fajr. Alfajir ɗin sai suka raba shi kashi biyu. Muna ganewa ko? Ina so in sami nasi ɗin in karanta mana nasi ɗin kamar yadda malami ya rubuta a cikin littafin Miskul Asfari. Malami ya yi wannan bayani ɗin, yake cewa ya ce al-maghribu wal isha'u min ba'di sulus al-awwal aw an-nisf ala al-qawl al-akhir ila tulu' al-fajr wa laysa fihima a'lamu athbatu hadith. Yace amma akwai waɗancan mas'ala din bai san wani hadisi wanda yake asbat ba. Ina so ne in kai zuwa ga wancan mas'ala din kai sai. To malam sai yake cewa wa tulu'i shams, kalmar tulu' ɗin nan ya ce ta rabu kashi huɗu. Wato matsalar ta yi nisa ƙwarai a wani. So wala Allah za mu bar shi zuwa mako mai zuwa sai mu ambace shi ko? Eh, dan ina ga wannan yana ta nuna min lokaci.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, mutumin da zai yi tafiya zai iya ƙasar